بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Lahadi 12 ga watan Safar shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai 26 ga wata na bakwai shekara ta 2026 ar miladi. Tafiyar mu a cikin littafi na Usulus Sunna na Ibn Abi Zamanain rahimahullah subhanahu wa ta'ala, darasin da ya gabata mun yi babi na 29 fil ahadith allati fiha nafil iman bi dhunub a zaman mu na 20. Yau kuma zaman mu na 21, amma a babi na 30 daidai. Babi na 30 daidai za mu tashi akan fil ahadith allati fiha dhikru shirki wal kufr. To kaji wannan babin zai mana bayani. Akwai hadisi annabi zai ce kaza ma shirka ne, mina shirki kaza, ko kaza ma kafirci ne. To yaya za mu fassarta wannan shirkar da wannan me kafircin? Abin tambaya nan, kowane kafirci ne yake hudda mutum daga musulunci? Shine abin tambayar. Kowace shirka ce take hudda mutum daga musulunci? Shine abin tambaya. To malam kamar nassosin ne zai gama maka. Ta yaya in na ga shirka zan gane wannan shirkar mai hudda daga me musulunci ce? Ta yaya in na ga kafirci zan gane wannan kafirci mai hudda daga musulunci ne? Shirka kala biyu ce, kafirci kala biyu ne. Akwai shirku fil ibada ɗaya, akwai naqid min nawaqidil islam biyu, akwai shirka al-mu'arrif wanda an samu shi mai alif wallam, ko kafirci an samu shi alif. To wannan in ka gan shi wannan yana huda ka daga me? Daga musulmi. Shirka ta ibada, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi, sai ka zo ka bauta wani a masallaci ba Allah ba, wannan me babbar shirka ce, ta huda ka daga me? Daga musulunci. Mun fahimta? Akwai kuma a'a, ita kafirci ne amma bai kai ba kafirci. Akwai shirka ta zunub, ta zunubi da saban Allah. Akwai shirka ta da'a, ba ta ibada ba, ta da'a. Shi dan ya ce kai kaza sai kai, ka maida shi mai dagutu, bi ma'ana ya sa ka shirka amma ba shirku ne ba, shirku mai da'a. To wannan bai ya hudda ka daga me? Daga musulunci. Ba a ce ba in ka mutu ba a maka ba me sallah. Yanzu misali akwai nassin da za mu zo magana mai da annabi ta bainar rajuli wa bainar kufri tarku salat. Wannan wanne ne, babban ko ƙaramin? A bainar rajuli wa bainar kufri, wannan babban ne. Tsakanin mutum da kafirci mai kawai sallah ce. In kawai sallah kawai babban ne kai. Ta an sami alif wallam kenan da kaga wannan bainar rajuli wa bainar kufri tarku salat, tsakanin mutum da kafirci barin sallah. Wani kafirci babban? In dai mutum ya bar sallah kafiri. In ya barta da me? Ba da niyyar ganganci ba, ai muka ce barinta akwai bari na tahawun, wannan za a ce ka tuba, amma ka take baka rabar da sallah baka yanta wannan me. Amma da annabi ya ce ne man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka, nan wanne ne? Karamin ne. Ce maka man halafa bi ghairi la faqad kafara aw nan ƙaramin ne. Duk wanda ya rantsuwa ba da Allah ba ya kafirce ko ya shirka. Nan ba bani ba, ba babbar ba ake nufi, karamar shirka ce ake ba karamar ne, ba ta huda ka daga me? Musulunci. Mutum sai ya zo rantse da takwaran kwatsa, na rantse takwaran kwatsa, kaga yayi me? Yayi karamar, amma baka tan shi me kafiri ba ne.
Bi ma'ana in ya mutu a mishi sallah, kar ku ci ka yau ba ma ƙara shiga gidan wani ai. Mun fahimta? Annabi ya gaya mana isnatani fin nasi huma bihim me kufur. Abu biyu a cikin mutane kafirci ne a gare su. Menene? A tsani fin nasab, suka cikin me? Ai kai kaza ne, ai kai kaza ne, ai ku asalin ku kaza ne. Mutum ka suka me? Mun fahimta da anniyaha alal mayyit, kukan mutuwa. Wannan abu annabi ta ne kafirci a cikin mai al'umma. Sai ka ci a duk mai kukan mutuwa kafiri ne? A'a, bi ma'ana ƙaramin kafirci sabo ne, amma bayya hudda ka daga me? Daga musulunci. Da annabi ce man qala li akhihi kafir faqad ba'a biha ila ahadihima. Dole ta dan wanshi kafiri to sai ta dawo kan ɗaya, ko kai ko shi, ko kai ko shi. In ka tawa da kafiri sai ta yi sama ta yi tarsa inda sai kanka za ta dawo, ba tana nufin kafiri ta daga me? Daga milla. To shine malai yake so tattara mana wannan me nassosin, in ka gansu wanne shirka ake nufi, wanne kafirci, kuma malam har zai kama kama da me dalilai. Sai makaranta sai ta yi حدثني وهب قال محمد حدثني وهب ابن وضاء عن سماضه عن ابن مهدي حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Kullum muna faɗi ita wannan littafin da muke karantawa sanadin shi duka bashi da kyau, sanadin shi bashi da shi wannan Ibn Waddah, Ibn Waddah akwai magana akan shi. Ibn Waddah na ɗaya kenan. Kuma wannan nasar makaranta an Masruq, Masruq wane ne? Tabi'i ne. Sai ce annabi ya ce kenan wannan hadisi ne wannan mursal ne, shi ko mursal a cikin hadisi da to amma matanin gangariya ne a cikin Bukhari da Muslim. Sai ki matanin sai malamai ce aka yi shi malam yake ɗauko matani lahiyayye sai gama shi da sanadin shi. Wasu ka ci a da illa da a hikimar da ya sa malam yake haka, dan ya ce maka wannan sanadin ma mai rauni yana da shahid ingantacce. Ɗaya kenan. Na biyu, ko kuma ya ce maka a sanin raunin ma ilimi ne, sanin raunin ma ne kenan malam ya kashi ne matanin akwai sanadi ingantattu, amma malam yana kasu ne. Wasu suka ce dan ka san raunin ma yana cikin me nau'in ilimi na mai ilimin hadis. Na biyu suka ce a ko kuma ya zama to dan ya ce maka wannan mai raunin da na ka maka shi Bukhari ya ka irin shi ingantacce, kenan yana da ƙarfi. Sai ta ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, mun fahimta, la tarji'u ba'adi kuffara, to kar ku koma kafirai bayana. La tarji'u ba'di kuffaran yadribu min ba'dukum riqaba ba'd, kasharan ku ya kashe me share sai kar kuma mene annabi bayan burga kar kuma kafirai. To yaya za mu da wannan? Bi ma'ana ya kal musulmi kafirci ne ko wani kafirci? Eh, ƙaramin ko babba? Ta la tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Su ake ga mana ganin sahabbai. Bi ma'ana musulmi suka yaki a tsakanin su kafirci ne? Ai sahabbai sun yi ko sahabbai sun yi, kuma har yanzu ana samun tsakanin firka fi'a guda ta musulmi a yi mai wannan Yahuda su ga musulunci. To wani ake nufi wannan mai kufur asgar ake nufi, ƙaramin kafirci. Mun fahimta? Yaushe zai koma babban kafirci? Ha? Kamar yanzu misali musulmi su yaƙi a tsakaninsu akan wata matsala ijtihadiyya, kamar ta tsakanin sabai, kamar shi wannan karamar menene shirka ne, batta huda daga me? Daga musulunci. Amma in ka halitta musulmi ya kashe musulmi, to kuma ka kafirta. Halitta kashe musulmin, ka ce halal ne a kashe musulmi, kuma ka kafirta. Yanzu sai ku zo da kai ɗan uwanka musulmi ku haɗa. Mun fahimta? Ku yi haɗa, amma ba me ba ne. Ai annabi ya ce alqatilu maqtul me finnar, shiga wuta batta ni me kafirai ne. Mun gane? To amma in halitta kashewan, in ce kashe musulmi ya halitta, to mutum ya wutar gami.
Daga musulunci. Kenan ku yi wa ɗan uwanka musulmi, ba a ce muku kafirai, ba a ce wa musulmi kafirai, amma ka halitta kashe ɗan uwanka musulmi kuma na menene? Babban babban kafirci ne. Mun fahimta? Kenan abinda ana kenan karamar me? Ƙaramin kafiri. La tarji'u ba'di kuffaran, kada ku koma kafirai bayan na bar duniya. Yadrib ba'dukum shara ku yana kashe ni shari ba na kada ku babban zinihin da zai kai ga me? Da kafirci. Mun fahimta? Sai ta yi asar na gaba. Wa haddathani Ishaq an Ahmad bin Khalid an bin Wadda عن ابن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن عبد الله عن منصور عن أبي خالد عن النعمان بن عمرو بن مقرن قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Shi ma na sanadin irin wancan ne. A sanadin akwai mutum uku. Akwai wannan Ishaq din, haddasani Ishaq, an yi magana akan shi. Ibn Waddah da mun yi bayani akan shi. Akwai an Abi Khalid, shi ma gurin malaman hadisi an yi magana akan shi. Sanadin amma matanin lahiyayye ne. In ka leƙa can ƙasa ji maka menene? Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kenan matanin lahiyayye ne, sanadin akwai me magana akan shi. Annabi ta sibabul muslimi, zagin musulmi menene? Fasikanci ne. Me fasikanci? Me fusuk? Khuruj an ta'a, huta daga yin me? Shine fasikanci. Allah ta karka taba ni, sai ka cewa da kai mutum banza ne, ka huta daga doka. A doka al-muslimu man muslima ne muslimu min lisanihi wa yadihi. Kenan cikakken musulmi wanda musulmi ya kuɓuta daga sharrin bakin shi ko hannun shi ko kaza. To sai na ce maka, na zage ka, yanzu na me? Na yi fasikanci. Zagi musulmi fasikanci ne, amma wa qitaluhu, ya kashi kuma kufur ne, kafirci. Wani kafircin asgar muka yi magana, amma in ka halitta kashe shi kuma ka kafirce babban. Kenan dole mu wace iyar guda biyu. In yaƙi musulmi kafirci ne. Wani kafirci? Ƙaramin kafirci ne. Amma in halitta kashe musulmi kuma wannan me? Babban babban kafirci ne. Mun gane? Sai ta yi wa an ibn Abi Shayba قال وحدثنا عبد الرحيم بن سليمان عن الحسن بن عبيد الله عن سعد بن عبيدة قال كنت عند ابن عمر. Na kasance a gurin wa? Dan wa? Dan Umar radiyallahu anhu. Fa halafa rajulun bil Ka'aba, sai wani mutum ya ce na rantsi da Ka'aba. Da wa ya rantsi? Ba da Allah ba, da Ka'aba ya rantsi. Fa qala lahu Ibnu Umar radiyallahu anhuma, sai Ibnu Umar ce mishi wai ha kai canka, la ta fara kada ƙara irin wannan rantsuwar. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu man halafa bi ghairi llahi faqad asharaka aw kafara. Kada ƙara rantsuwa da Ka'aba, domin na ji annabi ya ce duk wanda ya rantse da wani da ba Allah ba ya yi shirka ko ya yi me? Kafirci. Na maka ta shirka karama ta iya koma babba? Yaushe? A yaushe za ta koma babban?
Ya kudurci abin da ya rantse ya cancanta a
In ya ƙudirce wanda ya rantse dan shikin ya cancanci a rantse da me? Dan shikin. Ko kuma ka ce ba ma ya cancanci a rantse, in na ƙudirce a raina shi almahalufu bi, abinda na rantse da shi ya cancanci anwa'ul ibadati. Dan ka rantse da Ka'aba ba ta huda ka daga me, amma in a ranka ka sa Ka'aba ta kai a rantse da ita, to kuma ka me? Kana ganin awa Ka'aba sujada, awa Ka'aba kaza, duk anwa'ul ibadati. Ko kuma a iya girmama abokan da ake girmama Allah. In na ce Ka'aba matsayinta da Allah ɗaya yake, to yanzu me? Ta tashi ne da ƙaramin kufur ya kome babba. Domin yanzu ya koma menene? Ya koma kufur li itiqadi ne yanzu. Mun gane bambancin? Yanzu sai wani zai ce maka na rantse da Ka'aba, a yayi laifi kawai, domin annabi ya ce a rantse da ba da Allah. To amma shi sai ce ganin kai Yo ai da yanda zaka wa Allah sujada da zaka wa Ka'aba duka ne. To kuma yanzu ai tashi daga me? Domin ya koma kufur itiqadi ne a yanzu, ba kufur ba ne na me? Na ƙaramin ba. Mun fahimta? Sai ta yi wa an Abi Shayba qala haddathana Waki an Hammad bin Salama an Hakim al-Ashram an Abi Tamimata al-Muhajimi an Abi Hurairah annabi qala man ata haidan aw imra'atan fi dubriha aw kahinan wa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. To kajuha cewa man ata ha'idan, duk wanda ya je ya sadu da mace mai al'ada, da mace mai al'ada, aw imra'atan fi duburiha, ko ya zo wa mace ta duburarta ya sadu ta taina ta dubura. Na uku, aw kahinan, ko ka je gurin boka, wa saddaqahu bima yaqulu, ya gaskata shi da abin da boka ya gaya mai cewa faqad kafara bima unzila ala Muhammad, ya kafirta abin da me? Tayyib, na ya zan fasara wannan hadisan, ya za mu yi da su? Na ɗaya da ya ce wanda ya zuwa mace mai al'ada, kaga shi ma can ƙarshen magana ya kafirta annabi Muhammadu ko? Na biyu wanda ya zuwa mace ta duburarta ya kafirta annabi Muhammadu. Na uku wanda ya je gun boka ya kafirta. Duka za mu musu fasara guda? Ha? Ha? Na me? Na fara na biyu da na uku. To na fara na biyu ƙaramin kafirci ne. To na biyu kuma, na uku kuma babban kafirci ne. Eh, malam, ya zami? Oh, shi na farkon man ataha idan kenan ma'asiya ce babba. Dan mutum ya jiya mata na al'ada ba a ce mishi me? Kafiri. Ba a ce mishi me? Yaushe zai kafirta? In ya halitta. In ya halitta ko bai je ba ya huta, kamar ya karanta me? Alqur'ani. Amma mutum kawai gara sai kai shi ya sa da mace na al'ada, ba cewa wancan kafiri ne, amma halitta haka ke zai huda shi daga me? Daga musulunci. Haka nan shi ma wanda ya mata dubura ba a ce mishi me? Kafirci. Amma tun da annabi ya la'anta sai ka ce kai ya halitta, to kamar ka kafirta, ka karanta annabi Muhammad ne, kai me? Ka kafirta. To sai kadiyar shi babba wanda ya gun boka sai ya gaskata shi. Na aka samu ra'ayin malamai, wasu suka ce, suka yi tawakkuf, suka ce to musamman da za mu sashi babban za mu bashi kafira ko karaman. Wasu suka ce a, suka ce kawai karamar. Wasu suka ce suka yi babban, wasu suka ce a yi tafsir, me alaƙar ka da boka? Suka ce in ka gaskata shi a da'awa abin da ya shafi ilmul gaibi, abin da ya shafi me? Ilmul gaibi, kake ganin kawai boka ma ya san me za a yi kamar yadda Allah san, to yanzu babban kafirci ne. In dai ka gaskata boka akan ilmul ghaibi, me yasa muka ce mutum ya kafirce? Allah ne ka karyata, Allah ne kai me? Me yasa Allah ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa man illa Allah. Allah ce da wanda suke sammai da wanda suke kasi babu wanda ya san gaibi sai Allah. Suka ce ai boka ma ya san, to yanzu kafircin ba karin ba ne wannan ne. Mun fahimta? Amma in ka gaskata shi akan abin da bai shahi ba gaibi, al'amurra ne kawai na yau da gobe, baka labari a zamantakewa dai haka, sai ka to wannan sai ka zama to ƙaramin me? Ƙaramin kafirci. Zuwa gurin nashi ne laifi, ya baka wani magani ya ce ka yi kaza sai ka yi, ba shirka ba ce ka yi. Yanzu ganin ya ce maka sai ka yi kazan kazan zai ci, ba a ce maka mushriki babba, amma ba a ce maka kafiri, amma kai me? Kai laifi babba. Amma sai ya gaya maka tabbas gobe kaza, ka ce eh kware ko yanda kawai tunda wani ya gaya mini ba a sabawa, to yanzu ka karanta ne. Mun gane kenan dole malamai ka ce ai tafsir wanda ya gaskata boka akan mai gaskata shi.
Akan abin da ya iddi'ai na ilimin gaibi kace ai shi ma kamar Allah, to kamar ka karanta alqur'ani ne. Mun fahimta? Amma labari kawai na tajriba na kaza na kaza, to wannan bai mai kamar can da ya ce in ka je gurin shi ma kana da sallar kwana nawa? 40 ma babu ita. Kina ga wannan zambu ne kai, amma ba a ce maka ba me, ba a ce maka kafiri. Amma in ka yarda da cewar shi ma yana abin da Allah yake yi, to kuma an ji menene? An shiga babban. Mun fahimta? Domin wa'annan da muka zana su ake me? Ai Bukhari yayi babin shi, babul kufr dunal kufri, kafircin da bai kai ba me kafirci. Sai ta yi wa haddathani Ishaq ko an Aslam an Yunus an ibn Wahab qala, ya ce akhbarana al-Layth an Khalid bin Yazid an Sa'id bin Abi Hilal an Raja'a bin Haywata an Mahmud bin Rabi akhbarahu, ya bashi labari, annahu sami'a Shaddad bin Aus, ya ji Shaddad dan Aus. Shaddad wannan sahabi ne. Wannan sun wasu na ganin kamar ƙari ce, sun maƙala wasu na ganin za'ida ce. Ƙala ya ce la yab'udu al-islamu min ahlihi, musulunci baya nisantar da mutanen shi daga me, da gare shi. Faƙultu, sai ta nai, wa ma za yuttahamuna alaihi, a wata nusuka wa ma za yutimmuna alaihi, babu ha babba nan me ka maka yattahimu ne ka yattahimu ne ka ko kamar da take nan mu mun fahimta. Yace to da me yake tuhuma, da me ake tuhuma sa cikin addini? Qala ashirku, shirka ce ake tuhumar mutane, wa shahawatun khafiyatun, da boyayyar sha'awa. Qultu, sai nace kam yanzu ayu khafu alaihim shirk, yanzu su ma ai ka tsorace musu shirka, wa qad arafu Allah, alhali sun san Allah. Ha, sai ce ai me yasa malai kawo magana? Dan ya gaya maka shirkar da ake magana ba wacce ba, ita wannan da ake magana kusan sai wanda Allah kaɗai ya kuɓutar kowa yin ta. Shi yasa sai ce maka sai faddafa abi kaffihi ala fi sadri, sai ya hangiji me ƙirjin shi, sai ta thakilatka ummuka, mahaifiyarka ta yi barinka. Wa mashirku, mun fahimta, wai ba shirka ba ce kadai, illa an taj'ala ma Allah ilahan, kawai sai dan ka sanya wa Allah tare da ka sanya wani abin bauta tare da me, da abin bauta. Mun fahimta kenan. Sai ka so ce maka cewa ta ya za a sa tsaurace mutane shirka, cewa a'a ba ƙaramin abu ce sanya wa Allah me. To zo mu zo magana da malai ya ce maka qala Muhammad, cewa maka fa hadhihi al ahadith, duka wannan hadisan da muka zana, wa ma ashbahaha, ai wannan kaɗan ne kawo da wanda suka yi shige da su masu cewa kaza shirka ne ko kaza me kafirci ne. A gun malam ta maka ma'anaha anna hadhihi al-af'al al-madhkura, wannan ayyukan da aka ambato, fiha a cikin hadisai, min akhlaqil kuffari ne wal mushrikina wa sunnatihim manhiyun anha. Kamar yana so ce maka yin kaza, yanzu misali zagin musulmi, sai ka ce ɗabi'un kafirai ne da mushrikai, kenan sako ne kai koyi da ne, koyi da mushrikai. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr, sai ka ce yaƙar kafirai ɗabi'u ne na kafirai, yaƙar musulmi ɗabi'u ne na kafirai da me, da mushrikai. Kamar me? Kan ka yi kamanceceniya ne da su, kamanceceniya da su zai sa ku yi tarayya wajen me, wajen zane. Ce maka wa sunnatihim, sunna su ce manhiyun anha, an hana ta ne liyatahasha al muslimu, dan musulmi su tsan wannan abin. Wa amma an yakuna man fa'ala shay'an minha mushrikan billahi aw kafiran, amma mu ce wanda ya zagi musulmi misali, ko wanda ya soki wani a nasabar shi misali, ko wanda ya je wa mace tana al'ada misali, mu ce mushrikan ne billahi aw kafiran, ta fala yadulluka ala zalika. Wannan nasin bisa nuni akan haka. Zo ka ji magana annabi ya ce dan ya gaya maka me ƙarshen shirkar da ake magana, in wata babbar ce to ba mai tsira da musulmi yan kaɗan ne. Ta maka menene annabi ta ashirku, ita shirka Akhfa, ita ta hi ɓuya, min dabibin namli. Kaga ba tahiyar tururuwa. Yanzu kana zaune cirra ka dan ya wuce, ta zaka sai wuce in ba kallon shi kai. A ɗauka yanzu an yi kofin waye sai ji sautin me takalmin ka aji. Yanzu muna nan wani tsaya bayan sai a ce kai an ji motsin wani. To amma ta maka ita shirka ta yi ɓuya a cikin ɗabi'u musulmi sama da tahiyar tururuwa, ita ma kuma alal hajar, akan dutse. Dan a wata mai baƙin dutse. Faƙa Abubakar da ji wannan magana ya ce kai kai kai, saboda ya san hatsarin abin. Kenan kalla man yusulmi mina, ba kowa wanda zai kuɓuta. Sai Abubakar ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ya san me annabi ke nufi. Domin shirka a ɓoye take, sai ta ma kana shirkar baka ma san kana ne kana shirkar ba. To Abubakar da ya ji wannan magana sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai mun lalace. Sai annabi ya ce mishi, faƙala rasulullahi, sai annabi ce ƙul, ka ce Allahumma inni a'udhu an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka mimma la a'lamu. Kaga fa dan sai kai shirka ma baka sani ba. Cewa baka ce ya Allah ni ina neman tsari an ushrika bika, in maka shirka, wa ana a'lamu, in ji ina sane, kuma wa astaghfiruka, ina neman gafarar kama, mimma la a'lamu, da shirkar da na maka ma me ban sani ba. Ashe da kowace shirka ce kafirci, da yanzu yadda Abubakar ke ce inna lillahi, to da duka mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana so ya gaya maka anwa'u shirki yawa gare su. Mun fahimta? Amma wanne ake magana mafi yawa asgharkin ne, ba masu hudda daga me da musulunci ba. Mun fahimta? Wa haddathani bi dhalik. Me yake bi dhalik? Da cewar me? Da wannan hadisin na cewar me shirka ta fi buya sama da me da tahiyar tururuwa akan me akan dutse. Wa akhbarani bi dhalik Ishaq an Aslam an Yunus an ibn Wahab qala akhbarani ibn An'am anna Rasulallahi qala ashirku akhfa min dabibin namli. Shirka ita ta yi buya daga me tahiyal tururuwa. Wa zakara hadisa, sai an batu ita shi wancan me hadisin da Abubakar ya ce inna lillahi, ita shi wancan hadisin da. Wa misdaqa zalika, to abin da zai gaskata haka, zai gaskata me? Zai gaskata me? Zai gaskata ba kowace shirkar bace ake nufi. Cewa qaulullahi azza wa jalla fi Adam wa Hawwa, can dai ba su ne suna ta in atayna salihan. Mun fahimta? Suke can Allah ba su ɗana gari, me za su yi? Za su gode wa Allah zama tocin kaza. Allah ta falan ma atahuma, balan ma ata, da Allah ya ba su ayan salihan nagari, ja'ala lahu, sai suka saya mashi abokin me fi ma atahuma, cikin abin da Allah ya ba su nada. Da sun can Allah ba su da, to yanzu Allah ba su dan, sai suka mishi me shirkar da suka yi ni da sa'a ta fa ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya tsarkaka daga abin da suke mishi me shirka. Wa zalika, wa zalika me wa zalika? Shirka da suka yi kenan. Abinda Allah ya ce shirka, fassara shirka ce. Me shirka da suka yi da Allah ba su da annabi Adam da Hawwa? Inna ma sammayahu Abdul Harith. Kaga dan nasu ne suka sa Abdul, aka ce in suka aiwa yake mutuwa, in suka aiwa yake mutuwa. Sai shi ɗaya ya ce musu a ga da zan muku. Sai shi ɗaya ya koya musu sunan za su sa me za su sa wa dan wannan biye da suka mishi. Wannan wata shirka ce, shirkun da'a ce, shirkun da'a ce, shirka ta me ta sun wa shi dan wa da'a. Mun gane kenan? Kaga Allah ta me ja'ala lahu shuraka. Kaga kuma ce annabi Adam da Hawwa sun yi me sun wa Allah shirka wata mai huda daga me subhanallah ta'ala. Amma me mun gane magana kenan? Me yasa malai ka wannan asar ke dan ya ce maka a'a akwai shirkar da bata kai ba, me bata kai ba shirka, shine ke so ce. Mun gane cewa inna ma sammayahu Abdul Harith wa allamana, ko sai Allah ya sanar da mu Anna thamma shirkan ghaira shirkin. Allamana, ya sanar da mu, anna lalle, thamma hunaka, ba summa ba, thamma. Mun fahimta kenan cewar mai a can akwai shirkan ghaira shirkin, kenan akwai shirkar da bata kai ba mai babban shirka. Mun fahimta shine mai man yaj'alu ma'ahu ila, kenan bata kai ba shirkar wanda zai sanya wa Allah wani abin mai bauta daban. Wa min zalika qawluhu ta'ala thamanan qalila ce malishar wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. To duk wanda baya hukunci da abin da Allah ya sabakar menene? Kafiri ne. Kasar mana dokar musulunci ba ma ce shugabannin mu kafirai bai ba. Kenan muka fasara ta a babban kusan me duka mu Allah ji kanmu kawai za a ci. Mun fahimta malam ya kawo wannan fassarar da ya tashi fasar sai ka fassara Ibnu Abbas, dan ma kar ka ce menene, sai ta Ibnu Abbas kala Ibnu Abbas da ya zo fasara wannan ayin, wani kafircin ya ɗauka Ibnu Abbas ba babban ba. In ya ɗauki babban yanzu da duk shugabannin musulmi yanzu mai bane ba musulmi bane. Qala Ibnu Abbas lisa'ilin sa'alahu an zalika, ga wani mai tambaya da ya tambaye shi dangane ga wannan fasar wannan ayan, caye mishi laisa huwa kufurun yanqulu anil millah. Ibn Abbas a'a, ba kafircin da ke ɗauke mutum daga me ba, daga addini ba. Kenan kafircin ne saban Allah. Mun yi dokoki a ƙasashen mu, mun yi kaza, ana zamantakewa na kaza, to ba ma yi da wancan, to ba ma kai shi ba wancan babban. In aka bi shi wancan babban, to a yanzu gaskiya babu me, ba musulmi ko da tunda dokoki da ake yanzu ba na dokar Allah ba ne. Kai ko inda haka ne da musulmi yanzu yan menene gaskiya yan kaɗan, in har ma akwai su. Cayi qala Muhammad, mun fahimta, sai ce wa minal kufri aidan, yana daga cikin kafirci hallo. Wani kafirci ya magana? Wanda ƙaramin yake magana duka. Mun fahimta ma ja'a fil ahadith, wanda ya zo a hadisai, ma yakunu ma'anahu kufrun ni'ima. Kufrun akwai kafirci na butulci. Allah ya maka ni'ima ka ƙi gani, wannan ma kafirci ne. Ai da ma kafirci ne, binne me, binne gaskiya shine me, shine kafirci. Wa minhu qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin akwai fadar annabi fin nisa'i zakaran nara. Annabi da ya ambato labarin wuta sai ya ce ya ga mata sun yawa a ina? A wuta. Da aka tambaye shi faƙala sai ya ce wa ra'aitu akthara ahliha an-nisaa, na ga mafi yawan mutanen wuta su wane ne? Mata ne. Ƙalu sai suka ce bima ya Rasulallah, ai bi sababi maza, saboda me yasa mata suka yi yawa a ina? A wuta. Sai cayi ka gawa cayi bi kufrihinna, da sababin me? Kafircin su. Mata kafirai ne. Yace a a ba wannan kafirci ba, wancan kafircin ba, wannan na me? Na kangarewa ni'ima, na butulci. Kila sai aka ce, kaga sabai ma suna buƙatar baya, suka ce ya kafurna billah, Allah ne zai kafircewa? Qala a'a, yakfurna al'ashira, suna butulcewa zaman gidan arme, wa yakfurna al-ihsana, suna butulcewa kyautatawa. Mace kenan. Law ahsanta ila ihdahunna addahara, da zaka shekara kana kyautatawa diya mace, yau ka bata, gobe ka bata, kullum kana mata, summa ra'at minka shay'an, sannan wata ran sai ta ka aikata wani abu, qalat sai ka yi ta ce ma ra'aitu minka khairan qattun, tunda nake mata ga khaira gurinka. To wannan abin shine kafirci, shine butulci. Ka shekara kana mata alkhairi, radda ka mata ba daidai ba, to sai ta ce ni ban taɓa ganin alkhairi, sai ta ce ma ai dama sababi ne. Wannan shine ɗaya kaɗan daga cikin me. To wannan abin ya kai su ina? Ya kai su ta. Wannan kafirci ne duna da kufri. Wannan kafirci ne mene? Na aljuhud, na butulci, na butulci ne. حدثني بذلك سعيد عن العلاء عن أبي بكر قال حدثنا مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس رضي الله عنه ثم ذكر الحديث. سي أنبتو حديث.
Fi khusufi shamsi kenan, kamar ya datsa yana so kama kan mahalli shahid. Yace ya ambato hadisi dangane ga kisfewar rana ala ahli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin annabi, wa fi akhirihi ma zakarahu an nisa. Kun gane maganar? Kenan na so ya ce maka ai hadisin hanya guda biyu akwai wanda annabi ya ce ya je wuta ya ga kaza, shi kuma wannan wata rana ne annabi ya zo ya sallar kisfewar rana, da ya kare yawa mata me wa'azi, ya ce na gan ku a wuta kun yawa, hatta kai Bilal na buɗe riga na zuwa shi suna sadaka da dan kunnayensu. Kenan kamar hadisin yana da me mafaɗa guda biyu. Ɗaya annabi ya ce na je wuta na kaza, na biyu kuma da Ibn Abbas ya kashi a hadisin yayin da annabi ya sallar kusufi ne sai ya tashi yawa mata me wa'azi, a lokacin ne ba su wannan labarin. Wa min zalika, dalili haɗu akan haka, kamar dai malai na maka dalilai ne akan cewar kawai in kai wannan aikin kayi halaye na mushrikai, kayi halaye na kafirai, ka bi sunnar su, amma ba dan ka wutar game daga mai. Wa min zalika qawluhu alayhi salatu wa salam, inna Allaha la yusabbihu alqauma bin ni'ma. Allah zai wayi gari ya ba wasu mutane ni'ima da sassafe, kamar ruwan sama, ni'ima da mu wayi gari da me da ni'ima. Aw yumassihim biha, ko kuma ya maratar su da mai da ni'ima, bi ma'ana da marce Allah kawo su mai ni'ima, ko ruwa ko alkhairi, wani abu ne, ko da sai ko da marece. Summa yusbihu qaumun biha kafiri, sannan sai wasu mutane su waye gari suna kafircewa wannan ni'imar. Kamar me? Maimakon ka ce Allah ya mana ruwa, sai ka ce mu'irna bi nau'i kaza, tauraruwa ka ta ba mu ruwa, to shine matsala. Mun gane nan da ya ka ni'ima menene? Kamar ruwan sama, wasu a musu da safe, wasu a musu da marece, amma sai ka ce ka iya tauraruwa kaza ta ba mu ruwa, ko uti ya ka mana ruwa, ko makamancin shi. Mun fahimta? Ya ƙulu ne za su yi ka ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, an mana ruwa ne da sababin tauraruwa mai suna kaza ko mai suna kaga wanda kafircewa mai Allah ne. Mun fahimta? Mun fahimta. Wa kaza haddathani bi dhalika Ishaq an Aslam an Yunus. Mun fahimta? An ibn Wahab قال حدثنا سفيان بن عيينة عن رجل حدثه عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله تعالى. Kamar yaya? Yau yana hadisi kamar yana sai maka me sanadin bi gare shi, ai ta ya ce maka inna Allaha la yusabbihu, to akwai ruwa ta inna Allaha ta'ala la kaza. Mun fahimta? Kenan akwai hadisin da ya zo inna Allaha ta'ala la yusabbihu alqauma, akwai wanda ya zo inna Allah, kamar yana so maka hadisin yana da hanyoyi guda, ce maka wa zakar hadisi an bato sauran hadisi. Mun fahimta? Wannan shine abin da malam yake mana bayani, shine duk in kai an ce maka shirka ko kafirci, to shirkan akwai mai hudda ka daga musulunci, kafircin akwai mai hudda ka daga musulunci, amma kuma akwai wanda kana da zini mai girma, amma in ka mutu a matsayin wa kake a gurinmu? Musulmi. Mun fahimta? Wannan shine, sai in Allah kai musati kuma za mu yi kanan nashi, shi ma an daki ta manafici manafici manafici. To shi ma wanne ne? Ai da matahiya suke guda ɗaya, shirka, kafirci, manafici. Kuma alhali Allah ya ce maka innal munafiqina fi darkil asfali, kenan kamar munaficin ma ya hime ya yi kafirci. Mun fahimta? Abin da muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tare a cikin ledan, wanda muka kusur Allah gafarta mana, Allah nuna mana hanyar gaskiya ba mu damar binta, ya nuna mana hanyar ƙarya ba mu damar nisanta ta. Allah ɗauka mu duniya da lahira, Allah ba mu kwanciyar hankali, Allah ba mu damana mai albarka, Allah kare mana imanin mu da mutuncin mu da ƙasashen mu gabaki ɗaya, Allah gafarta wa mahaifan mu gabaki ɗaya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka maido matasa ka hanya ta gari, Allah ƙara shirye da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.